Hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wa sahabbai kan bin bayan sa lokacin da yake tafiya, shin wannan khususiya ce ta annabi ko kuwa? Eh, annabi ya bayyana cewa su bar bayan sa saboda mala'iku. Amma yanzu dan kana tafiya mutane sun bi ka a baya, matuƙar yanayin tafiya ne ya sa haka, ba wai kai ne ka sa haka ba dan jin isa, babu komai akan ka dan mutane sun tafi a bayan ka. Kuma ba za ka ce ba kana tafiya a bayan ka, amma dan ka ce ku jira dan aji cewa akwai wannan da tawazu kuma, to wannan ba laifin kai ba. Eh? Ai wannan kaga tsari ne wanda yake duk da muka aro dama daga muka gada daga turawan mulkin mallaka, cewa ADC na gwamna ko menene zai tsaya a bayansa, wanda manzon Allah ya hana a tsaya a bayan ka, mutane su tsaya a kai kana zaune, ya hana haka. Son wanda yake son mutane su tsaya masa shi yana zaune, to ya zaɓi mazauninsa a cikin wuta. Abu ne mai girman gaske. To amma ba mulkin mallaka ba bin diddigi ko bai dace ba. Wani abun kuma kamar da ake wa sarakuna wannan, kaga wannan duk gargajiya ce ta gadar wa mutane. To ya kamata ko mutum ya yake shi a cikin musulunci. Ko irin idan mutum ya zo wuri yana babba a ce shi sai an tashi tsaye, duk wannan yana cikin abubuwa na haramun. Anas dan Malik yake cewa ba mutumin da mutane ke girmama shi a duniya irin girmama da sahabbai ke wa annabi, amma tare da haka in ya zo wuri ba sa tashi don sun san baya so, sallallahu alaihi wasallam. Suna masa kowane irin ladabi irin wanda ya koya musu da shari'a. Dan ladabi shine abin da shari'a ta koyar, ba abin da mutane suka kago wa kansu ko su gada a gargajiya ba. Hadisin qumu li sayyidikum, Sa'ad bin Mu'az ya zo baya da lafiya ne, ba zai iya saukowa da kan dabba ba. Annabi ya ce qumu li sayyidikum, ku je ku taro shi, ma'ana ku sauke shi da kan dabbarsa. Ai ba ya taki suka yi suka tsaya ba suna kallon sa har ya sauko da kan dabba. Saboda haka masu fassara irin wannan hadisin ta wannan magamar fassara kenan ta son zuciya, ba su fassara malaman sunna ba. Ka ce kamar yan agaji, har su ciki yan agaji ya abubuwan su ma suna da yawa, ba hasan zauro suke fa wace ce su yi kafta ne doguwa mana zuwa gwiwa baya ba yi ramzi sosai na musulunci. To ɗabi'ar mummune ce ko ɗabi'ar wanda ba mummune ba ce? Yanayin tufafin na mummune ne ko na wanda ba mummune ba ne ba? Haka. Shi abin da ake so mutum ya yi cikin dukkan salon magana ko salon cin abinci ko salon tufafi irin na mummune. Manzo Allah ya hana kamanceceniya da kafirai, ya ce man tashabbaha bi qaumin, wanda yake kamanceceniya da mutane zai tafi cikin su. Akan wannan ne Ibn Taymiyyah ya littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, Mukhalafat Ashabil Jahim. Wato in dai kana son ka zauna akan as-siratal mustaqim dole sai ka saba wa ɗan wuta cikin kowane irin abu nasu. Kan wannan yayi littafin gida kan cewa kar mu yadda mai koyi da kafirai imma wajen ranakun hutunsu, ranakun idinsu wanda ba namu ba na musulunci. Ya kamata duk ranar Kirsimeti duk mu fita kasuwa mu je mu buɗe ko ba kowa a ciki. In kai da nufin ka saba musu kana da lada a wajen Allah ko ba kai su. Idan mutum ya koshi da musulunci wannan shine tafiya. Ka je ka buɗe ofis ɗinka ba abin da ya dame ka. Ranar Lahadi ka je ka buɗe ofis ɗinka ko da baka yi ni ba ka buɗe dai. Wannan kuma gurgurdan yadda mutane suka koshi da fahimtar musulunci gurgurdan yadda za su iya aiwatarwa. Wani abu ne tun da ya riga ya zama jiki sai a hankali da karantarwa yau da gobe mutane za su fahimce shi. Amma kaga da dama daga cikin mutane za su ɗauka cewa to ai zanzaro ba wani sabon Allah a ciki tunda tufafin da na sa ya rufe mun al'aurata. Al'aura kuma shine daga gwiwa zuwa me haka za su ce mutum daga gwiwa zuwa cibiya, na riga na rufe nan gurin shikenan duk abin da na yi wannan babu laifi. To amma ba yana matsayi ka ba? Yana matsayi mutum. Kaga mutum ya sa wando ya matse shi duk tudun jikinsa yana bayyana. Wani hatta al'aurarsa kana ganin shacin al'aurarsa. Kaga wannan ai kamar tsarara kai. Da wannan Allah ya annabi la'anci matan da yake cewa kasiyatin ariyat. Kasiyat ga su da tufafi amma ya ce ariyat saboda me? Saboda tufafin sun zama mai share share suna bayyana jiki ko sun zanto masu matsatsi sun matse jiki.
Wanda akwai wannan a cikin tufafin da muke sawa na zanzaro ko na mai. Kai dai abin da ake so ka sanya kayan da mafi kayan da aka san rinjayen masu sa wannan kayan musulmi ne ka sa su, rinjayen masu sa waɗancan kayan ba musulmi ba ne ka nisance su. Ka'idar musulunci ke. An fahimta ko? Yanzu misali a da can kafirai har rawani suna yi, amma sai aka ware musu irin nasu daban. Kar ku yi naɗin rawani irin na mummunai. Haka Umar dan Khattab ya ce, tunda ku arna ne za ku zauna da ƙarƙashin daular musulunci, kar wani magaya ya naɗin rawani irin na musulmai, kar mu je mu masa sallama ba mu sani ba, ko kuma a yi masa mu'amala ta musulmi a ce shi arne. Duk musulmi idan sun yi rawani, sai idan suka naɗa shi haka suka naɗa shi jelar rawanin sai a sasa nan gurin bainal katifai, a tsakanin kafaɗin ka guda biyu. Su kuma kacin za su yi rawani su yi mai kuri wanda baya da jela. Rawanin ahlul zimma ne, kafaran amana. Lokacin muku yanzu limaman juma'a ma ɗin jiki suke yi da alƙalai ko? Abubuwa ne sai a hankali cikin karatu ana gane su kuma ana ƙoƙarin nesantar su.
Game da wannan rawanin da ake wato akwai wanda suke irin sa suna amma na alan suna
Musulunci ana so ake duk wani arne da ya shiga da musulmi a dacen hana shi. To ai yanzu wannan ana faɗa maka ga yadda abin yake a musulunci, ga kuma abin kake kallo na waki, yanzu waye zai je hana shi? Saboda raunin musulmi ma ba su wannan ba, kuma ba daular musulunci da mu ballan za ka tilasta su da ƙarfi. Yanzu daular da muke ciki ga mamiya ce ba daular musulunci ba ce ba, a garwaye ake arna da musulmi. Sai dai kawai kai musulmi ka tsare addinin ka, ka san addinin ka, ka san me kake cikin addinin ka, ko ba haka ba? To amma abin takaici shine wato su kafirai sai su fi tsare addinin su sama da kai da musulmi zaka tsare addinin ka. Yanzu kawai a Zamfara State aka ce za a tabbatar da daular musulunci. Musulmi ne wai suke tambayar gwamnan jihar, to yanzu idan kuka ce za ku tabbatar da jihar a hukunce hukuncen musulunci, ya za ku yi da arnan da ke cikin jihar? Da can mu da ake mallakan mu da arnanci a nan gurin yaya muka yi? Yanzu me ake mallakan mu da shi a Najeriya? Arnanci. To ya muka yi? Shikenan su kuma sun zo jihar Kano ko jihar Jigawa za a yi shari'a musulunci sun ce dan me? Su koma garin su nan ba sa so. Ba ta aka yi sai sun zauna a jihar ba, su tashi su koma garin su. In ko suna ciki to su ƙyale ayi shari'a. Alaikum salam. Yanzu ku duk kuna maimaita tambaya ne guda ɗaya. Ka ce arna sun yi gemu sun yi shiga irin da musulunci. Kaga idan ana bin ka'idar musulunci hana su za a yi wannan shiga. Yanzu da duk ba sai kayi magana sun sa riga ba, mai hukuncin arne yayi maka sallama shine tambayar ka. Yawwa, shi kenan. Idan arne yayi maka sallama, wannan arnan iri biyu ne. Ko dai zanto tantirin kafiri ne da baya cikin yahudu baya cikin nasara, ko ya zanto kafiri ne da ke cikin yahudu da nasara. Idan bai yahudu ne ko ba nasare, matuƙar ya furta sallama ya ce assalamu alaikum, to zaka ansa masa. Kai ka fara masa ne ba za ka yi ba, haka annabi ce kar ku fara musu. Amma idan sun yi fa za ku ansa. Wannan shine fatawar Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar. Ka fara wa Kirista da sallama ba za ka yi ba, amma Kirista in ya ce assalamu alaikum za ka ce wa alaikum salam. Hadisai suna nan da asar cikin al'adab al-mufrad na Imam al-Bukhari wanda suke tabbatar da haka. Daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da wadansu cikin sahabbai. An gane ku? Amma idan mushriki ne wanda baya cikin Yahudu, ba Kirista ba ne ba Yahudi ba ne ba, shi wannan koya maka sallama ba za ka ansa masa ba. Sai dai ka ce sannu da zuwa.
Game da roƙon da
Eh.
Ya halatta yanzu mutum ya kula irin abin da kamar da kuma suka kwatanta ya fi ƙarfin tunanin su, kamar suka mai kyau da sauran yanzu idan mutum ya roƙa zai iya
Abin da suka roƙa na cewa siffa mai kyau ko su roƙi dukiya mai yawa, asalinta ba saƙo ba ne ba. In mutum ya yi wannan da nufin Ya yi amfani da wannan abun wajen bautar Allah. Ka gane da kyau, ba sako ba ne roƙon wannan dukiya mai yawa, ba sako ba ne ba. Amma dai ba su nuna tawazu da kana'a ba. Shi ne kawai magana da malamai suka yi aure. Ba can kai sun yi sako ba. Shi wancan wanda ya haƙura da tunkiya ya fi nuna tawazu da mai kana'a, wadatar zuci. Su ko nan kamar hadaf din shi ne tara dukiya. Ita dukiya ba wai hadaf din ka tara ba, ka roƙe ta dan ka yi aikin alkhairi da ita. Amma kawai ka roƙe ta dan ka tara, dan a lissafa ka cikin lissafin masu kuɗin Kano ko masu kuɗin Arewa, wannan shirme ne, ba manufa kenan a rayuwa. Ba ta da wani amfani dukiya sai ka kashe ta zaka zauna lafiya. In kana so ka more wa dukiya to ka kashe ta. In ka tashi kashe ta kuma kashe ta hanya mai kyau, hanyar biyayya ga Allah, hanyar biyayya ga manzon Allah, kyautata wa mutanen gidanka, kyautata wa danginka, kyautata wa makwabtanka, kyautata wa yaran gidanka. To dukiya ta alkhairi kenan. Irin wannan ce annabi ke cewa ni'mal malu salih lil abd salih. Madalla da dukiya ta gari ga bawa na gari. Dukiya ta gari wadda aka nema ta hanyar halal, wurin bawa na gari ma amfani da ita kuma inda Allah ya ce. Sai in dukiya ta samu wannan siffofin biyu ta zama dukiya abin yabo. Amma duk dukiyar da ta zanto ko ta halal ce, amma a wurin wanda baya kashewa ta hanyar daidai, ba dukiyar arziki ba ce, wannan shirme ce, ba ta da amfani. Dan Karuna ba dukiya gare shi da yawa ba, jahilai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarunu innahu la zu hazzin azim. Ina ma muna da irin abin da aka ba wa dan Karuna, kai yana da babban rabo. An yi masa awo da babban masaki. Me ya faru da aka waye gari suka gaishe cikin halin da suke wa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yusidu rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allah alaina la khasafa bina wai ka annahu la yaqul. Wannan wai din fa yadda take a Hausa haka take a Larabci, wai ta'ajjubiyya kenan, ka annahu la yuflihu al-kafirun. Su da kansu bayan da je suna cewa ina sun samu irin rabon su. Mutane nawa suka tara dukiyar, suka tara ta, suka makare, lokacin cin suke jira kuma sai suka mutu ba su ci ba. Duk haka ne aka zo aka yi ta yayin mutuwa a kan duk wanda suka yi ta mutuwa masu gidan miliyan 100 zuwa abin da ya samu. Wasu sai mutum ya gida, fanashin ɗin gidan kawai miliyan 70, miliyan 100, miliyan 100, fanashin ɗin gidan kawai. Tebura da cokula na zinari da zai rinka zuba sukari a cikin kika da su. Teaspoon haka na zinariya ko na wace ce wace ce, ko an masa dajiya da ruwan zinariya an jika an tsoma a ciki an yi masa ado yana kyalli. Talakawa suna mutuwa da yunwa, asibitoci babu magani, kawai ana mutuwa da wahalar ruwan sha kawai, ana shan ruwa mai gurɓatacce, mutane suna rigengeniya zuwa kududdufi su da dabbobinsu, wanda ya riga zuwa ya cika cikinsa, ga kurkunu ga musiba iri-iri. Dan girman Allah mutum ya je ya rijiyar burtsatse a nan gurin ya san bayan da zai shayar. Su sha, su yi sallah, su yi zikiri, su yi salati ga annabi, su yi masa addu'a, su yi masa istighfar. Amma duk ba tunanin wannan, sai mutum ya zo gina abin da sai ka zo ka yi katin gida ɗin na miliyan 100, miliyan 200, sai ka mutu sai a ɗauko ka gindin fulawar da ka ɗauki mai gadi yake shayar da ita ruwa abin da mutum a wajen. Ba ya da mutuncin da za ka yi cikin ɗin sa abin da shi bai isa ba. Wannan zai ba yara su yi dabdala ne a ciki. Akwai wanda ya mutu ake rigima da matansa cewa a kai shi abin da shi a cikin gidan, suna cewa a kai shi garejin mota, kare ba ta musu gida. Wallahi a nan garin ya mutu iyalinsa ne suke rigima kar a kai shi cikin gida a bata musu gida, a kai shi garejin mota. Kuma duk irin abin da mutum ya tara na motoci da bambalasta da wacece da wacece da wacece, a akori kura mai ɗaukan dakon manja za a kai shi makabarta. Ba wanda zai sa shi cikin bambalasta ya kai shi makabarta dan me? Wallahi a kori kura za a kai shi. Ko yayi wasiya sai an sa shi a kori kura, ba yadda ya iya. To kaga sai mutum idan mutum yana da tunani sai ya aikin alkhairi. Duniyar duka na wace. Idan ba mutum ya tsayi yanzu a nan gurin ba gashi duk muna cike ba, ka duba ka ga yan uwanka gwanin ban daɗi gwanin ban sha'awa. Nan da awa 2 awa 3 idan ka koma gida ka shiga ɗaki ka yi tunanin yanzu a nan gurin da zan buɗe ido in ga mala'ikan mutuwa ya zan yi. Duk abokanai da muke tare da ko auren aikin alkhairi ko sharri ba kowa yanzu sai ni kaɗai akan shimfiɗa ta. Inda Allah zai jarrabe ni da ciwon hakori da ciwon ciki da ciwon kai da zazzaɓi, kila in yi magana ma direba ya zo ja ni ba zan iya tashi ba ita. Allah da yake da wannan ikon akan ka kuma shi zaka kangarewa, ka kujerewa, ka kifin dokarsa.
Alaikum salam. Eh. A addu'a ce ne bayani dan kada ku lura da ina kiyaye duk abin da na faɗa. Dakata, dakata, dakata. Dakata ka in na fahimci tambayar ka, amma ba na so ka faɗa abin da ban faɗa ba. Ka ce na faɗa. Abu ne guda biyu, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Duk sharhin da na yi akan idza sa'alta fas'alillah ne. Wa idza sta'anta ta bi shi fassara ɗaya kawai fallan ɗaya na wuce. Na san me yasa ne shi na wuce. Amma yanzu kai ka ce na ce neman taimako wajen wani wanda ba Allah ba shirka ne, ni ko ban faɗi haka ba cikin magana ta. Yau. To yanzu sai ka ce menene bambanci tsakanin neman taimako wajen wani da neman taimako wajen Allah? Shin idan mutum ya nemi taimako wajen wani ya laifi? Neman taimako wajen wani iri biyu ne. In ka nemi taimako a wurinsa cikin abin da zai iya yi, wannan baka yi shirka ba. Duk abin da ka nemi taimakon ɗan adam cikin abin da zai iya yi, wani da Allah tallafa mu mu ɗauki kayan nan mu ɗora a bayan mashin, taimaka mu ɗauki kayan nan mu ɗora a bayan jaki ko a bayan doki, wani da Allah mashin ɗina baya tashi sai an tura, taimaka mun ka tura mu, wani mota ta batirin yayi weak, da Allah ku ɗan dafa mun baya ta tashi. Kaga duk wannan menene? Taimako ne cikin abin da ɗan adam zai iya, ba kai laifi ba. In ba kuma ta cikin arba wala hadisi har annabi ya lissafa shi cikin abin da mutum zai samu lada kai. Tu'inu rajula ala dabbatihi aw tahmiluhu aw tarfahu alaiha mata'ahu. Duk wanda yana cikin ayyuka dan saboda dan adam zai iya yi. Ka gane ko? Amma neman taimako wurin dan adam cikin abin da ba mai iya yin sa sai Allah, sai ka nemi dan adam wannan abin to ya zama shirka. Kaman gafara, akwai mai gafartawa banda Allah? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai wa? Sai Allah. In ka nemi gafaran zunubi wurin wani wanda ba Allah ba, ya zama shirka, dan ba mai iya gafarta maka sai Allah. Dukkan abin da ba mai iya yin sai Allah ka nema wurin wani to ya zama shirka. Amma abin da dan adam zai iya yi ka nema taimako a wurinsa, wannan babu shirka. Kuma shi kuma an ce ya taimaka maka din, da haka kuma aka ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. An fahimta ko? Kamar da shi kanshi a su'al na iya ɗaukar wannan. Su'al cikin abin da dan adam zai iya yi ka roƙe shi wani abu ya baka, to wannan ko da yake ba a halatta shi sai a waɗansu wurare waɗanda suke kayyadaddu. Annabi da ya kawo guda uku cewa dukkan mutumin da dama abucin yalwa ne sai ya sami karayan arziki ko aka yi gobara, ya zo ya roƙe ku, ce to lalle ku bashi. Wannan mutum ya halatta ya roƙo dan a bashi wani abu. Ya saba yana cikin yalwa, kawai da karayan tattalin arziki ko masa, ya roƙo to sai a bashi. Wata annoba ta sauka, ya roƙo to sai a bashi. Talakan da ya samu kansa cikin halin kakanuka ya waye gari bai ci bai da ba abin da za a bashi, to wannan babu. Amma kamar yadda roƙo sana'a ko aiki na yau da gobe, wannan ko haramun ne. Da hadisai sama da 20 al-Imam al-Munziri ya jera su cikin at-targhib wa targhib, sama da sun kai hadisi 30 da suke nuna roƙo haramun ne, bara haramun ne, roƙo haramun, ga sunan a jere daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, nasabarsa da babin da a ce ya inganta, dan ban faɗi nasabarsa da babin ba dan na san bai inganta ba, shi yasa ban wahala da kaina dan fassara sa. Da aka ce kar a tambayi mutum dan bai duki matarsa, ma'ana ya ƙyale shi tsakanin shi da Allah. Tunda aka ƙyale shi ba za a tambaye shi ba, wannan ya nuna shi kuma sai ya yi me? Ya yi kafa kafa, dan in yi zalunce ta Allah zai ƙyale, sai ya muraqaba kar ya doke ta sai cikin abin da ya kai a yi me? Duka. Idan mutum ya dake matarsa cikin abin da bai kai duka ba, ba ya saba Allah ba? Haka idan yi dukan da zai fitar da jini, haka ya saba wa Allah. Duk da aka ce a iya dukan su, ai ba haka kawai a sake ba kai ba, sai ka bi mataki ɗaya, biyu, uku har ka zo matakin duka. Sannan kuma in za ka yi, ka yi dukan da fata za ta ji zafi amma ba zai isa ga kashi ba, ballantana har mutum ya fasa jiki jini ya zuba ko kuma abin nan, kuma kar mutum ya jiki fuska. Dan saboda wuri da dandana za ka muna na mutum. To ina ga sai mu dakata. Abu na ƙarshe wanda yake cewa me kace? A wannan cewa da hannun riga duk labari ne na mutane. Bulala zaka samu kaza ne da a baya tsaf. Ka ji zafi amma dai ba karya mata kashi ba. Duka da hannun riga ya zama wasa kenan. Wannan yana cewa sallar hukuncin sallar nafila a zaune, ya halatta sallar nafila a zaune. In kana son cikakken bayani ka duba littafin